Surat Ali Imran, za mu tashi aya ta 196. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام ورحمة الله تعالى وبركاته يا معلمة.
بسم الله الرحمن الرحيم. لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد. Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma kai tsaye da mu yake. Bayan mun ji siffofin su wane ne masu hankali na ƙwarai, su ne waɗanda suke zikirin Allah a kowane hali, a tsaye, a zaune, a gefensu, suna kwance, duka ambaton Allah suke yi. Sannan kuma suna yawaita addu'a, suna roƙon Allah subhanahu wata'ala cewa lallai mun ji mai kira yana kira, shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah ya umarce shi da cewa udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati hasana. Sannan yake cewa wadu ila rabbika, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira zuwa hanyar Allah, daga nan kuma ya kirawo zuwa ga Allah kai tsaye. Sannan mun ji yadda Allah subhanahu wata'ala ya gafarta masu kamar yadda suka roƙi Allah cewa wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Wa kaffir anna sayyi'atina, cewa suna roƙo Allah ya kankare masu, Allah ya kankare masu zunubansu, kuma Allah ya karɓa, kamar yadda yake cewa in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum, cewa da nisantar manya-manyan zunubai to sai Allah ya kankare ƙananan zunuban. Sannan kuma ko da wurin alwala ma, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana idan mutum ya alwala to ana wanke mashi a laifuffukan da ya ɗauka da gabansa a wurin alwalan nan duka. Allah subhanahu wata'ala saboda gatantawa ga masu zikiri yake ta faɗin a amsawa addu'o'insu filla-filla ba tare da cewa ya karɓa ya biya buƙata baki ɗaya ba. Yanda suka yawaita ambatan Allah, rabbana rabbana rabbana, to shi ma Allah subhanahu wata'ala haka ya bi yana ta gaya masu irin yanda ya karɓa masu addu'o'insu ɗin nan, suna cewa wa tawaffana ma'al abrar, Allah ka karɓe mu tare da mutanen kirki. Mutanen kirkin nan Allah ya musu tanadi, yana cewa innal abrara lafi na'im, lallai mutanen kirki waɗanda suka bi Allah to su ne suke cikin aljannan ni'ima. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa alaikum bisidqi fa inna sidqa yahdi ila albir wa iyyakum wal kadhib fa innal kadhiba yahdi ila an-nar, cewa na hore ku ku riƙe gaskiya, domin ita gaskiya ita ke kai mutum zuwa ga aiwatar da aikin alkhairi. Ya ce wala ya zalu rajul yasduqu ya taharra sidqa hatta yuktaba inda Allahi siddiqa. Mutum bai gushe yana yin gaskiya ba, yana kirda don gaskiya, har sai Allah subhanahu wata'ala ya rubuta shi wane mai gaskiya ne. Sannan yake cewa wa iyyakum wal kadhib, na hane ku da ƙarya, fa innal kadhiba yahdi ila al fujur, ƙarya ita ke kai mutum zuwa ga fajirci, ma'ana bijirewa Allah cikin sabo. Wa innar rajula la yakzibu wa yataharra kaziba hatta yuktabu inda Allahi siddiqa.
Kuma da mutum zai yi gaskiya, zai yi ƙarya kuma yana ƙirdadan ƙarya, to har sai ya kasance an rubuta shi mai ƙarya ne. Duk in Allah ya riga ya mai sitam mai gaskiya, to duk inda ya faɗi magana lallai za a yarda da ita ko da a wajen maƙiya ne. Haka kuma in aka riga aka buga ma sitam na ƙarya, to duk inda ka faɗi magana ko masoyanka ne za su faɗi cewa lallai shin ba a sani ba dai ko irin maganganunka ne a cikin kinaya, amma an tabbatar da cewa kai maƙaryaci ne. Saboda haka bayan Allah na ƙwarai su ne waɗanda suke tabbatar da waɗannan addu'o'i, kuma Allah subhanahu wata'ala da gatancinsa yake nuna masu cewa ya karɓa, cewa kuma sun roƙi Allah ya ba su abin da ya alƙawarta a bisa harshen manzanni. Allah ta'ala yana gaya mana innal ladzina amanu wa amilus salihati ulaika ashabul janna, ko innal ladzina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Wanda ya imani da Allah sannan ya aiki na ƙwarai, to lallai aljanna ce ta tabbata a kan shi. Ba za ka ce eh ni na yi imani, na yi sallah, na yi kaza, dole ne Allah ya sa ni aljanna ba. A'a, kullum ka zama kana tsakanin raja'i da kuma tsoro, ma'ana kana kwaɗayin rahama Allah saboda rahamar Allah mai yalwaciya da jin ƙansa, kuma kana tsoron azabar Allah saboda raunin imaninka da kuma rauninka na ɗan adam kake saɓa masa ta fuskoki mabambanta. Saboda haka duka Allah subhanahu wata'ala ya faɗi wannan. To ita kuma wannan sai la yaghurrannaka taqallubul ladina kafaru fil biladi. Sayyidina Umar radiyallahu anhu wata rana ya shigo gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya riska ya farka, ya tashi daga baccin rana. Shine sai ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sayin tabarman da ya kwanta a jikinsa. Shine Sayyidina Umar radiyallahu anhu yake cewa ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ga shugabannin ƙasar Misra da Kaisar dukkansu suna kwanciya a shimfiɗa mai laushi, amma ga ka ya Rasulullahi ka kwanta bisa shimfiɗar da take yin sayu ma a jikinka, yaya ba za a roƙi Allah ya kawo haka a samu sauƙi ba? To shine Allah subhanahu wata'ala ya saukar da wannan aya. Ana magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma kai tsaye da mu ake. La yaghurrannaka taqallubul ladina kafaru fil bilad. Kada jujjuyawa kafirai yanda suke fantamawa da al'amura na duniya, suke fataka a cikin kuɗi da abubuwa na jin daɗin rayuwar duniya, kada ya ruɗi musulmi, kada ya ruɗe ka a matsayinka na masoyin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda ni yana cewa wannan rayuwar da suke a cikinta to wata jaraba ce ita ma daga Allah. Wa nabluukum bisharri wal khairi fitna. Duka yana zama alkhairi, Allah yana jarabtar bawa da alkhairi, yana jarabtarsa da sharri. To don haka Allah yana gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, amma kai tsaye da mu yake, kada jujjuyawa kafirai da suka mallaki abun duniya na kuɗi da mulki da sauransu ya ɗauki hankalinmu har mu manta da cewa Allah ya ba mu abin da bai ba kowa ba, shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kuma mu ne Allah ya ba littafin da ba ba kowa irin shi ba, shine Alƙur'ani. Don haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man utiya alqur'ana fara'a anna ahadan afdalu mimma utiya minhu faqad saggara aziman wa azzama sagira. Wanda duk Allah ya hore masa Alƙur'ani ya bashi, sannan sai yake ganin wani wanda aka ba abun duniya ya fi shi, to haƙiƙa ya wulaƙantar da abin da Allah ya girmama, kuma ya girmama abin da yake wulaƙantacce. Wani hadisin yana cewa shi Alƙur'ani a wadata ce wanda har abada babu sauran talauci a bayansa. Wanda duk ya samu Alƙur'ani to ya samu wadata wadda har abada ba zai ƙara talaucewa ba. Ba ana nufin talauci na kuɗi ba. Talauci yana nufin a ce baka san Allah ba, ka rasa gane Allah, to shine babban talauci. Amma duk in kai ne wanda baka da komai ko kwabo a duniya, amma zuciyarka ta san Allah, tana cike da soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to lallai ka gama arzikin duniya da lahira. Allah ya lamunce mana.
متاع قليل